Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Ina Muka Dosa da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar al'amuran da suka shafi wannan rayuwa tamu domin gabatar da tsokaci ko sharhi dangane da inda ake da kuma ina ya kamata a dosa. Shirin na wannan mako dai ɗori ne kan batun komawa amfani da harshen uwa da mahukuntan tarayyar Najeriya suka bijiro da shi a makarantun firamaren ƙasar. Matakin da a wancan makon muka ce zai yi wahalar aiwatarwa sakamakon rashin tartibiyar alƙiblar da ƙasar ke da ita. Har yanzu dai shirin Ina Muka Dosa na kan bakansa cewa ilimi ne mataki na farko da kowane mutum ko gida ko dangi ko gari ko ƙaramar hukuma ko jiha ko ƙasa ko kuma kowace nahiya za ta taka domin kaiwa ga matakin ci gaba a latilas. Kuma ku je ku gudanar da bincike kan duk wani guri da aka taɓa ji an ce an yi rayuwa irin ta ci gaba a tarihi, da kuma waɗanda ke da ci gaban a yau da ma guraren da ake hasashen za su ci gaban a gobe. Za ku gane cewa ilimi ne sinadarin, yayin da duk guraren da kuka taɓa ji an ce sun yi rayuwa irin ta jiya yau kuwa, da kuma waɗanda ke yin ta a yau, da ma waɗanda ko kaɗan ba a yi musu hasashen ci gaban a nan gaba. Ku je ku nemi bayanan guraren, za ku gane cewa sun yi wasa ne da harkar ilimi. Bakar ɗabi'ar da ake ganin tafi kamari ne a nahiyar Afirka, sakamakon yadda shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka ke kallon makomar al'ummansu ba a bakin komai ba. Don haka ne ma al'ummar Najeriya da dama ke ganin wancan ƙuduri na komawa amfani da harshen uwa wajen koyar da ɗaliban firamare a matsayin zance kawai, ba wai wani ƙuduri na kyautata ilimin ba. Domin kuwa zai wahala a sami nasarar da ake buƙata a duk wani yunƙuri na gyaran ilimi a tarayyar Najeriya, matuƙar ba kyautata rayuwar masu ba da ilimin aka yi ba, gwari-gwari dai su ne malaman makaranta. Babu shakka rayuwar malamin makarantar kowane mataki abar tausayi ce a tarayyar Najeriya, ta yadda ko al'ummar ƙasar ba sa kallon aikin da mutunci, ballantana su mutunta shi ta dukkanin fuskokin da ya kamaci a mutunta shin, ballantana kuma malamin. Duk da cewa malaman makarantun ne tsarin da kowa ke takawa domin kaiwa ga matakin ci gaba, wala Allah ta ɓangaren addini ne ko kuma rayuwa. Lamarin da ke haska maka cewa ba al'ummar ƙasar ne farau ba ta fuskar wannan tozarci ga malaman makaranta. Domin da a ce mahukuntan Najeriya sun mutunta malaman makarantun da kuma aikinsu, ko da kamar yadda suke mutunta ma'aikatan lafiya da na shari'a ne, to da ba wannan zancen ake ba. Duk da cewa su kansu ma'aikatan lafiyar da na shari'ar 'ya'ya ne na halali ga malaman makarantu, kuma ba su isa musantawa ba. Amma sai gashi mahukuntan Najeriya sun ɗauki 'ya'ya da mutunci da karamci, amma a gefe guda kuma suna ci gaba da wulaƙanta iyayensu ta kowace fuska. Batun da ya kamata a ce su kansu 'ya'yan sun yi magana, domin duk ɗa nagari dai na kishin iyayensa. Lamarin da ke haska maka yadda lissafi ya kwaciɓe wa mahukuntan Najeriya kenan, duk da irin tafiye-tafiyen da suke gudanarwa zuwa ƙasashen duniya da sunan ziyarar aiki. Amma har yau ɗin nan ba su gane cewa malamin makaranta abin girmamawa ba ne, ballantana su girmama shi. Ziyarar da daman can akile suka ce ta son zuciya ce, domin ko bayar da za a yi kabar tarayyar Najeriya zuwa wata ƙasa ko da nahiyar Afirka ne, ba tare da kaga wani abu da ya danganci yadda mahukunta ke karrama malamin makaranta ba, karamcin da shine ke zama musu takin ci gaban ƙasashen. Balantana a nahiyar Turai da Asiya, inda malamin makaranta ke rayuwa tamkar ɗan sarki a tsakanin sauran ma'aikata, sakamakon yadda mahukuntan ƙasashen suka damu da makomar manyan gobensu. Babu shakka matsayi da kuma aikin malamin makaranta a tarayyar Najeriya kaskantacce ne, ta yadda akan rubuta buƙatar neman aikin ne kaɗai da zarar an rasa sauran ayyukan gwamnati, yayin da ko da malaman makarantun kan rikide su koma wani aikin da zarar dama ta samu. Lamarin da ke haska maka cewa daman suna gudanar da aikin ne a latilas. Babban abin takaicin dangane da matsayin malamin makaranta a tarayyar Najeriya dai shine al'ummar ƙasar ta riga ta yi imanin cewa malamin makaranta bai da alaƙa da kyakkyawar sutura, balantana kuma ta alfarma, bai da kyakkyawar fata, balantana a gamsu cewa abinci ya wadace shi, bai da nutsuwar tafiya irin ta sauran ma'aikatan gwamnati, balantana a ce yana cikin kwanciyar hankali, bai da wata kadara ko abin hawa, matuƙar ba bashin banki ko na gwamnati ya ci sa'annan ya mallaka ba. Sakamakon yadda kowane ɗan Najeriya ya fahimci tsagwaron rainin da ke cikin adadin kuɗin da ake biyan malamin makarantar a matsayin albashinsa. To zarcin da ya kai jallan da malaman makaranta na yi wa ɗalibansu addu'ar zama malamai, amma ɗaliban na yin firgigit wajen musantawa ɗan take, sakamakon bakar rayuwar da suke ganin malaman nasu na yi a tarayyar Najeriya. Wannan ta'adar tozarci da shirin Ina Muka Dosa ke zargin mahukuntan Najeriya da yi wa malaman makarantu dai abu ne da ke da misali na zahiri, domin kuwa an yi wani lokaci zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasa Buhari da ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya ta tafi yajin aiki Sakamakon wani matakin gwamnati da ta lura cewa wulakanci ne ga mambobinta. Amma mahukuntan ƙasar suka yi biris da halin da malaman jami'ar ke ciki da kuma ɗalibansu har tsawon watanni 8. Yayin da a gefe guda kuma gwamnatin da ke biyan 'yan majalisar dattijai da na wakilai makudan kuɗaɗe da sunan albashi, baya da miliyoyin kuɗaɗen da take ba su da sunan alawus a kowane wata. Amma ta gaza biyan malaman jami'ar a wancan zamani, duk da cewa waɗancan 'yan majalisa wata ƙyanƙyasa ce ko kuma tsatso daga malaman jami'ar. Lamarin da ya sanya malaman jami'a da dama suka mutu, yayin da wasu kuma suka kamu da manyan cutukan da da su ne za su ga ranar ƙarshe a rayuwarsu. Don haka kiran shirin Ina Muka Dosa dangane da wancan ƙuduri na komawa amfani da harshen uwa wajen koyar da ɗaliban makarantun firamare a tarayyar Najeriya dai shi ne zai yi nasara ne kaɗai idan an inganta rayuwar malaman makarantun ta kowace fuska. Ta yadda za a wayi gari babu wani malamin makaranta da ke zuwa aji da yunwa, ballantana wawa kekiyar hammarsa ta tsorata makomar ɗalibai. Yayin da a gefe guda kuma a ce kyan albashin malamin makaranta a Najeriya ya yi kankan da na likita ko na lauya, sai da shi ma zai iya ɗinka sutura mai kyau ko mata alfarma da kuma sayan abin hawa ciki har da mota, baya da cin abinci mai rai da lafiya shi da iyalansa. Matakan da matuƙar suka tabbata, ko ma da wani yare za a yi koyarwar, ba ma da na uwa ba, karatu zai shiga. Tunda dai ai malaman makarantun ma'abota hikima ne da kuma tarin dabaru, musamman idan ana maganar yada ilimi. Masu kallo da sauraron wannan shiri, iyakacin abin da za mu iya gabatarwa kenan dangane da wannan batu. Sai kuma makon gobe inda muke fatan zuwa da wani batun. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.